A cikin farfajiyar gidan kurkukun, yara fursuna na aikin cire ciyawa. Jami'in tsaro da ke gadinsu yana kai da kawo. Kuma yawanci waɗannan yara ba su wuce shekaru 14 da haihuwa ba. So tari dai a gidajen kurkuku na Najeriya ba a cika yin lale marhabin da 'yan jarida ba. To amma wakilar DW Fani Faskar ta yi ƙoƙarin kutsa kai a cikin gidan wannan kurkuku tare da izinin ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan kasan, wanda ke son duniya ta san irin halin da gidan kurkukun ya samu kansa a cikin taɓarɓarewar al'amura.
The facility is not meant for such number of people.
Gidan fursunan ba yi shi don mutane da yawa ba, amma duk da haka ana kawowa muna karɓa.
It's for a very few number of people. But once they keep coming in, definitely, at times you can, the majority of them you cannot reject.
Ɗakuna sun yi kaɗan a cikin gidan kurkukun. A nan yara 35 ke raba wannan ɗaki, kana wurin wanka guda suke rabawa.
Akwai cunkoso kenan.
So it's clearly overcrowded then.
Ƙwarai kuwa, akwai cunkoso kamar yadda kike gani.
Yes, it's overcrowded, and you can see from the number on the board that it's overcrowded.
Yawanci dai yaran sukan kwashe lokaci ba su da na yi, suna zaune sai dara, sannan ga ƙarancin kayan aiki da wurin yake fuskanta.
Just feel the freedom.
Wannan matashin ya shaida wakilar DW cewa sama da shekara guda kenan da ake tsare da shi a nan saboda ya sayar da ƙwaya. Ya ce wasu an kawo su ne saboda sun kashe mutane, wasu kuma ma fyaɗe suka yi. Ga su nan dai abubuwa daban-daban na waɗanda ke aikata laifi. Wannan ɗaki wurin karanta littattafai ne, sai dai kuma ya ƙanƙane sosai.
It will boil down to like a vicious circle because if you don't get the kind of knowledge you need, if you don't channel their energy into positive means, it's easier to go through the wrong direction.
A wannan wurin abu guda ne, ko dai ka zama mutumin kirki ko kuma ka zama ɓata gari.
Duk da irin ƙalubalen da ake fuskanta na rashin kayan aiki, akwai dai kyakkyawan fata na ganin cewar an cimma buri a kan manufofin da aka sama gaba na canza halayyar yaran da ke cikin wannan gidan kurkuku.
Bread and tea is being given out to 385 students as the inmates are being called here.
Ana rarraba shayi da biredi ga ɗalibai kusan 385 saboda wata rana ce ta musamman.
It's a special day because there is music.
Ana kiɗa, ana yin bukukuwa a ranar da aka keɓe domin ƙarawa matasan hanzari.
This day is supposed to be about motivation, a day to restore hope in these children.
Matasan bursuna suna sauraron laccoci na ƙwararrun da aka gayyato domin kawo sauye-sauye a gidajen kurkuku a Najeriya.
Never ever think that there is any shortcut to success.
Hanyar cika buri ba ƙanƙanuwa ba ce, dole a dage.
No shortcut to success.
Adadin matasa a Najeriya waɗanda ke zaman kashe wando shine mafi girma a duniya. Ba mamaki yaran da ke cikin wannan gidan kurkuku idan suka fita a gobe za su sake tsunduma cikin wani hali na aikata laifuka, abin da ke zama barazana na a sake kulle su a gidajen kurkuku.